Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu. Aisha Buhari ta janye karar da ta kai ɗalibi Aminu Muhammad, in ji lauyansa. 'Yan bindiga sun sace masallata a jihar Delta. Hukumar zaɓe ta sanar da ranar fara karɓar katin zaɓe. A labarin ƙetare kuwa, an murƙushe barazanar juyin mulki a Burkina Faso. Sai kuma a fagen wasanni, inda Ghana ta kasa kaiwa zagaye na gaba a gasar cin kofin duniya. To, kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. Matar shugaban ƙasa Aisha Buhari ta janye ƙara da tuhuma da ta kai, wato take yi wa ɗalibin nan Aminu Muhammad, kamar yadda lauyansa ya shaida wa manema labarai. Cikin wani saƙon text, barista CK Agu bai yi ƙarin bayani ba game da dalilin da ya sa Aisha ta janye ƙarar. Matakin na zuwa ne bayan ɗalibin, wadda ke karatu a jami'ar tarayya da ke Dutse, ya shafe kwanaki 3 a gidan yari da ke Suleja bisa umarnin kotu, wato umarnin kotu, bayan ya ƙi amsa laifinsa. A ranar Litinin ake sa ran ci gaba da zaman kotu domin sauraron neman beli da lauyan Aminu ya yi a zaman ranar Talata da aka yi, wanda bai yi nasara ba. Matar shugaban ƙasar da yana zargin Aminu ne da ɓata mata suna saboda wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter makale da hotonta, tare da cewa su mama an ci kuɗin talakawa, an yi bulbul, an yi ƙiba. Ƙungiyoyin kare hakki da masu sharhi sun soki Aisha Buhari game da matakin da ta ɗauka, bayan rahotanni sun yi zargin cewa sai da aka lakaɗawa Aminu duka kafin aka gurfanar da shi a gaban kotu. Kazalika wasu sun soki matashin akan zargin da ya yi wa matar shugaban ƙasan da cewa bai kamata ba, domin ita ma tana da 'ya'ya. Ministan ilimi a Najeriya Adamu Adamu ya buƙaci hukumomin shirya jarabawa a ƙasar nan da su yi amfani da fasahar zamani wajen magance matsalar satar amsa lokacin jarabawa. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin buɗe taron tattaunawa kan yadda za a magance matsalar satar amsa, wadda Majalisar Dokokin Najeriya da Hukumar Shirya Jarabawa ta ƙasa, wato NECO, suka shirya a birnin Legas. Adamu Adamu ya ce satar amsa a lokacin jarabawa babbar matsala ce da ke illa ga yadda hukumomi ke shirya jarabawa a ƙasar nan. Ya ce Najeriya ƙasa ce da take baya a harkar magance satar amsa. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi a yi amfani da fasahar zamani wajen ganin an tsabtace harkar jarabawa a ƙasar nan. To, a batun tsaro kuwa, wasu 'yan bindiga sun sace masallata a wani masallaci da ke garin Ughelli da ke jihar Delta a yankin kudancin Najeriya a daidai lokacin da suke gabatar da sallar asuba da safiyar Juma'a. Rahotanni na cewa 'yan bindigar sun sace akalla mutane uku, 11 kuma suka samu raunuka a yayin ƙaddamar da farmakin. Wani mazaunin yankin da ya zanta da kamfanin dillancin labarai na Najeriya, wato NAN, ta wayar tarho, ya bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 6 da minti 47 a daidai lokacin da musulman ke gudanar da sallar asuba a babban masallacin. 'Yan bindigar sun yi harbe-harbe, lamarin da ya tayarwa mazauna unguwar suka farka daga bacci, yayin da suka ce sun yi ta jin ihun jama'a daga masallacin. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta tabbatar da harin, amma ba ta tabbatar da sace masallatan ba. To, har yanzu game da wani batun da ya shafi tsaron, rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun samu gagarumar nasara a wani farmaki da suka kai ranar Alhamis kan sansanonin mayaƙan Boko Haram a jihar Borno. Sanarwar da rundunar ta wallafa a shafinta na sada zumunta ya ce dakarun na Operation Haɗin Kai sun kai harin ne a wani yanki da ke kan hanyar Wajiroko zuwa Dambuwa, wadda ya zarce zuwa Maiduguri.
A lokacin harin, sanarwar ta ce an hallaka mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP da dama. Hakanan dakarun sun kwato bindigogi da harsasai da motoci da kuma kayan yaƙi da dama daga hannun 'yan ta'addan. To a wani ɓangaren kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC a turanci a taƙaice, ta sanar wato a ranar Juma'a ta sanar da cewa 'yan ƙasa da suka yi rijistar katin zaɓe zuwa zaɓe mai zuwa na shekarar 2023 za su fara karɓar katin zaɓen nasu na dindindin daga ranar 12 ga watan Disamba na wannan shekara da muke ciki. Wannan na ƙunshe ne cikin wata takarda da aka baiwa manema labarai a birnin Abuja. Kamar yadda takardar ta ce, hukumar ta yi taro ne a ranar Alhamis 1 ga watan Disamba shekarar nan ta 2022, kuma suka tattauna akan wasu muhimman abubuwa da suka hada da fara karɓar katin zaɓen a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta yi taro a Lagos da kwamishinonin zaɓe na jihohi 36 na faɗin ƙasar nan daga ranar 28 na watan Nuwamba zuwa 2 ga watan Disamba shekarar ta 2022, inda ta kammala dukkanin tsare-tsare da fitar da jadawalin karɓar katin zaɓen. Takardar ta ce wacce ta samu wato wacce ta samu sa hannu na kwamishinan ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a Festus Okoye, ta ce hukumar ta saka ranar Litinin 12 ga watan Disamba shekarar 2022 zuwa ranar Lahadi 22 ga watan Janairun shekara ta 2022 a dukkanin ƙananan hukumomi 774 na faɗin ƙasar nan. Hukumar ta kuma yanke hukuncin buɗe wuraren rijistar zaɓe guda 8,809 na ƙananan hukumomi daga Juma'a 6 ga wata zuwa Lahadi 15 ga watan Janairun shekarar 2023. To a labarin ƙetare kuwa, shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya a Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya sanar da cewa an yi ƙoƙarin halaka shi a wani yunƙurin juyin mulki a makon jiya. A wata tattaunawa da ƙungiyoyin farar hula a ranar Alhamis, Traore ya tabbatar da yunƙurin yi masa juyin mulki kuma ya ce ya san waɗanda suka kitsa shi, sai dai ya ce ba zai kama kowa ba saboda ya fi so a bi hanyoyin tattaunawa, kuma ya tabbatar da cewa a yanzu lamura sun daidaita. A ranar 30 ga watan Satumba ne Captain Traore ya hau mulkin ƙasar bayan tuntsirar da gwamnatin Laftanar Kanar Paul Henri Damiba. Fadar Kremlin wato a wani labarin na daban kuwa, fadar Kremlin ta shugaba Putin na Rasha ta yi watsi da kalaman shugaban Amurka Joe Biden cewa a shirye yake tattauna da Putin ɗin idan har yana so a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Mr. Biden ya jaddada cewa hakan na iya faruwa ne kawai idan sojojin Rasha suka janye daga Ukraine. Kakakin Kremlin Dmitry Peskov ya ce Rasha bata shirya cika waɗannan ƙa'idoji ba. A hirarsu ta waya da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, Mr. Putin ya bayyana halayyar da ƙasashen yamma ke nunawa ga Ukraine a matsayin barna, ya kuma ce ba lallai a je teburin sulhu ba yayin da ƙasashen na yamma ke baiwa Ukraine dukkanin goyon baya ta fuskar siyasa da kuma kuɗaɗe. To a labarin wasanni kuwa, an kori tawagar ƙwallon ƙafa ta Ghana daga gasar cin kofin duniya bayan Uruguay ta doke ta da ci 2-0 a wasan ƙarshe na rukunin H. Ɗan wasan Ghana kuma kyaftin ɗin tawagar ya kasa cin bugun fenariti da aka basu bayan mai tsaron raga Rochet ya bugi kafar Kudus shine dai kuma ya kaɗe ƙwallon da Ayew ya buga masa a minti na 21. Sai dai ita ma Uruguay ta fita daga gasar duk da nasarar da ta samu saboda ƙwallo biyu kawai ta zira a raga idan aka kwatanta da na Koriya ta Kudu guda huɗu. Portugal da Koriya ne suka tsallaka zagayen 'yan 16 daga rukunin. Ghana ta ƙare wasan a ƙasan teburi da maki 3, yayin da Portugal ta kasance ta ɗaya da maki 6, sai Koriya mai maki 4 bayan ta doke Portugal ɗin da ci 2-1. To kuma iyakacin rahotannin da muka yi wa masu kallo tanadi kenan a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon sa a kafafenmu na sada zumunta Da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da kuma wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM da Shamsuddin Kabir Albashir, haɗa da injiniya Salisu Narogo, ni Suleiman Hassan da na karanta, wato na tace na kuma karanto labaran, nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.